Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na huɗu.
Ƙwaƙƙwarar shawara ɗaya zuwa biyu zan fara baki akan ta shine, kar ki kuskura ko da wasa wata rana ki ce za ki goranta mata wannan mummunan al'amarin da ya taɓa faruwa da ita. Idan ko kika kuskura kika aikata haka, lalle ke ma sai Allah ya jarabce ki ta inda baki yi zata ba. Shawara ta biyu shine, kar ki taɓa ba wasu Imran dama ko musƙala zarratin su raina ta, saboda saninta da suka yi a matsayin 'yar aiki a baya. Ki zaunar da su gaba ɗaya, ki musu gwari-gwari, ki nusar da su matsayinta a yanzu. Kin gane ko? A wannan gaɓar kai kawai ta iya ɗagawa. Zuciyarta na mata tukukin ɗaci da baƙin ciki mai tsanani. Saboda auro Jamila da ake cewa Ibrahim ya ce zai yi a matsayin kishiyarta, abu ne da har yanzu take masa sauraro kamar labarin ƙanzon kurege. Ita da kanta ta janyo Jamila daga rana zuwa sassanyen inuwa, ba tare da sanin wuƙa ne ta ɗauko ta daɓa wa kanta ba. Tun farkon zuwanta layin a matsayin amarya, gidan su Jamila shine gida mafi ƙanƙanta sosai a cikin layin, kuma talaucin da ya kaka gida a rayuwarsu bai ɓoye ga duk mazauna unguwar ba. Ko gidansu da suke ciki, an ce tun irin rabon filayen da Cancangi yi wa barorinsa ne, Allah ya tsaga da rabon Malam Ahmadu, aka ba shi kwatan fili. Filin da ya ɗauki tsawon shekaru masu yawan gaske, da ƙyar da jibin goshi Allah ya dafa masa ya gina ɗakuna biyu da falo da bayi suka shiga ciki. Asalin inna su Jamila Bakatsiniya ce, wanki da guga mahaifiyar Jamila mai suna Ladidi ke yi. Da wannan aikin da sauran 'yan buga-buga take samar masa abinci ita da yaranta bakwai, da mijinta yake kwance yana fama da jinya tsawon shekaru 2. Jamila da ta kasance yarinya mai ɗan wayo, shekarunta 10 a wancan lokacin. Kasance wata yarinya mara son jiki, gida-gida na matan unguwa take shiga ana aikenta ko su saka ta wanke-wanke, idan ta gama a zuba mata abinci. Zuwan Khadija cikin layin da kasancewarta mai tausayi sosai, ya sa tasu ta zo ɗaya da Jamila da innarsu. Tun Jamila tana shiga gidan ta yini tana taya ta 'yan aikace-aikace, har ta matsa wa Ibrahim suka je har gida aka roƙi innata ta ba su Jamila a matsayin mai aiki. A lokacin tana ɗauke da tsohon cikin Imran. Duk da kowane wata suna aika wa innata kuɗin aikinta, ita ta tilasta wa Ibrahim ya saka Jamila a makarantar boko ta gwamnati da makarantar Islamiyya. A taƙaice, duk wani gata na duniya daidai gwargwado, in dai ita ko Ibrahim za su yi wa ƙannensu mata, tabbas sai an haɗa da Jamila. Rayuwar Jamila ta inganta ne 100% sanadiyyarta. Bata mayar da Jamila gidan iyayenta ba sai da ta cika shekaru 20 cif a duniya. Sannan ta mayar da ita da tagomashin arziki mai yawa, kuma ba don komai ta mayar da ita ba, sai don ganin yadda maƙerin budurci ya gama ƙera Jamilar. Ta san a kowane lokaci zancen aurenta zai iya tasowa, tunda dai tana da samari. Tana so ta fara sabawa da rashin ta tun kafin aure ya raba su. Duk da wasu daga cikin matan unguwar sun yi ta tsegumin cewa ta sallami Jamilan ne don ka auren ta ya taso su yi mata kayan ɗaki. Wasu matan kuwa kai tsaye suke cewa ta sallami Jamilan ne don ganin yadda ta zama kyakkyawa kuma cikakkiyar budurwa. Tana tsoron kan nan gaba kaɗan hankalin baban Imran ya karkata kan Jamila, har ya tunanin auro mata ita a matsayin kishiyarta. Don kuwa Jamila irin matan nan ne da ake kira full option. Gaba da bayanta a cike dam, irin kalan matan nan da kowane lafiyayyen namiji zai yi burin mallaka a matsayin matarsa. Ire-iren waɗannan maganganun ba su taɓa damunta ba, sai dai ma su ba ta dariya. Amma ita tunda Allah ya ga zuciyarta kan irin riƙon da ta yi wa Jamilar, to duk wasu surutu da za su yi su gama babu abin da ya dame ta. Ko bayan mayar da Jamila gidan iyayenta, sun rabu ne amma ba su rabu ba. Don a kullum Jamila tana shiga gidan ta kama mata ayyuka kamar yadda ta saba tsawon shekaru. Da yadda ita take hana ta bata taɓa hannuwa ba. Bayan haka kuma ga shakuwa mai ƙarfi tsakanin Jamila da yaranta guda uku, waɗanda tare da Jamila ta yi renansu. Sau biyu ana tsaye da ranar auren Jamila ana fasawa, ba kuma tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Hakan ya sa wasu 'yan unguwar suke tunanin ko aljani ne ya aure ta. Har gida an sha zuwa a faɗa wa iyayenta, amma da yake daga inna Jamila har mahaifinta Malam Ahmadu, wanda ya ji sauƙi tun a shekarun baya, mutane ne masu wasarere da al'amuran iyali, ba su taɓa damuwa da zancen ko aljani ne ya aure ta ba. Duk sun bari akan aure lokaci ne. Idan lokacin auren ta ya zo, ko da shirinsu ko babu, tabbas za su aurar da ita. Ci gaba da shiga gidanta da Jamila ta yi, tana mata ayyuka, ya sa ta saki jikinta ta kasa neman wata mai aiki. Kuma kamar yadda baban Imran ya faɗa wa abbanta ne, Jamila ba ta da shamaki da ɗakuna uku, ɗaya da yake a matsayin nata, na 'ya'yanta ɗaya da kuma na baƙi. Ɗakin baban Imran ne kawai da tsawon shekarun da suka ɗauka a tare, ko ba ta da lafiya ne bata taɓa bari Jamila ta shiga ta gyara ba, ita da kanta take gyarawa. Babban falo da kicin da bayinsu, ko ina Jamila ita take gyarawa. Ko da wasa bata taɓa tunanin wata rana sheɗan zai iya cin galaba akan baban Imran har ya ƙawata masa Jamila a idanuwansa ba. Jamilan da ta ɗauka a matsayin ƙanwata ta addinin Musulunci, shi kuma a ɓangarensa ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba.
Ya sha sanar da ita yana taimakon Jamila ne saboda Allah. Yana saka ran duk abin da yake musu ya zama sadakatar jariya. Nannawai ajiya zuciya ta ja ta sauke bayan ta kawo ƙarshen dogon tunanin da take yi. Ta kalli Habiba. Muryarta na rawa ta ce, "Wallahi, har yanzu na rasa ta yadda za a iya kallon Jamila a matsayin kishiyata. Kaɗai tunanin wata mu'amala makamanciyar wacce take shiga tsakanina da baban Imran ya taɓa shiga tsakaninsa da Jamila, wacce na riƙa kamar ƙanwata da muka fito ciki ɗaya. Tunanin hakan neman tarwatsa min zuciya yake yi. Ina ga kuma ya aje mu gida ɗaya a matsayin matansa. Anya zan iya kuwa, Habiba? Anya zan iya? Allah ya sani daga faruwar al'amarin nan wallahi na gama haƙiƙan cewa zuciyata. Zamana da Ibrahim ya zo ƙarshe." Da ita da take magana cikin kuka da rufewar ido, da Habiba da take faɗa wa maganar, duk su biyun babu wacce ta ga shigowar baban Imran cikin ɗakin. Sai sauka hannayensa biyu kawai suka gani ya rufe wa Khadija baki. Jikinsa babu inda baya rawa. Kallo ɗaya Habiba ta yi masa ta yi gaggawa kawar da idanunta da sauri, saboda ganin duk girma da shekarunsa, idanunsa ciccike suke sosai da hawayen da a kowane lokaci za su iya zubowa. "Na tuba, wallahi na tuba. Na tuba, na ba Allah na bi ki Khadija. Ki yafe min dan girman Allah." Baban Imran ya yi magana cikin sanyi da rawan murya. Lokaci ɗaya sai ga hawaye sun zubo masa shar. Kafin Khadija ta ce komai, ba tare da duba girmansa da matsayinsa na mijinta ba, ya zame hannuwansa daga bakinta, ya zube gwiwoyinsa a ƙasa. Ganin wannan al'amari ya sa Habiba ta yi gaggawa ɗaukar jaka da mayafinta ta fice daga ɗakin. Zuciyarta cike da tausayin baban Imran da ita kanta Khadija. Duk da a farkon jin labarin gaskiyar abin da ya faru daga bakin Khadija, ta ji haushinsa sosai. Amma yanzu ganin nadama da dana sani ƙarara a fuskarsa, ya sa tausayinsa ya mamaye duk wani haushi nasa da take ji. Bata tsaya a falo ba, hanyar fita ta nufa. Zuciyarta cike da addu'ar Allah ya daidaita wayannan ma'aurata, wayanda al'umma da yawa suka shaidi kyakkyawan zaman auren da suka ɗauki shekaru masu yawa suna gabatarwa. "Hajiya Habiba, barka da fitowa. Wani gurin za a kai ki ne?" Malam Nuhu direba ya tambaya, bayan ya taso daga gurin mai gadi zuwa gurinta. "Eh Malam Nuhu, gida za ka mayar da ni." Ta amsa masa bayan ta dakatar da tunanin da take yi. Tana shiga cikin mota ta dasa daga inda ta tsaya. Zuciyarta cike da addu'ar Allah ya tankwara zuciyar Khadija, ya ba ta ikon karɓar yafiyar mijinta. Saboda a wasu lokutan Khadija mace ce mai riƙo, yadda an shaide ta da haƙuri 100%. Daƙiƙu 120 ta ɗauka tana ƙare mishi kallo, duk da ƙarara ta gara da ya yi, ga wani gargasa da kasan ba da ya tara buzu-buzu a fuskarsa, alamun da ke nuna rashin kwanciyar hankali, ko kaɗan bata tausaya masa ba. Kawar da idanuwan da ta yi daga kallonsa. Da gaske take yi faruwa al'amarin ya sa duk wani girma da daraja tasa ya zube a idanun fili da na zuciyarta ga baki ɗaya. Taɓe baki ta yi gefe ɗaya. Allah ya sani maganganun da ya yi, hawayen da yake yi, durƙusa mata a ƙasa da ya yi, ko kaɗan bai burge ta ba. Zuciyarta a dake take tsam, babu ko ɗigon tausayinsa. Kamar ba za ta ce masa komai ba, sai kuma ta buɗe baki da ƙyar ta ce, "Baban Imran, gara ma ka miƙe tsaye abinka. Maganarka, hawayenka da durƙusawarka ba za su taɓa goge abin da idanuwana suka gane min ba, balle kuma su iya goge abin da kunnuwana suka jiye min. Kawai tambaya ɗaya nake so na yi maka shine, yaushe ne kuka fara cin amanata? Dan sai yanzu ne ma zuciyata take ƙara tabbatar min da lalle wannan ƙazantaccen al'amarin ba farkon faruwarsa kenan ba. Wallahi tallahi wannan shine farko kuma na ƙarshe. Idan kuma baki yarda ba kina iya kama Alƙur'ani mai girma in dafa, in rantse miki. Ki yi haƙuri dan Allah ki yafe min Khadija." Ya ja nan nauyin numfashi mai tafa da ɗan shishiƙa kamar na kuka, sannan ya ci gaba da magana a raunane, ƙarara kuma hankalinsa a tashe. "Laifina ne, kuskure na ne. Na sani ni ne sakacin da har na bari shi ɗan la'ananne ya tunzura zuciyata, ya ƙawata wa idona abin da san ba halaliyata ba ne. Ita kuma zuciya da yake kullum umarni take yi da mummunan aiki. Ita ta ƙara tunzura na har na kasa riƙe kaina, na afka gonar da ba tawa ba." Durƙusar da idanunsa ƙasa ya yi, da idanunta ta ga saukar hawaye ɗis-ɗis a gaban farar shaddar da ke jikinsa. Da rawar murya ya ci gaba da magana. "A iya tsawon kwanakin da al'amarin nan ya faru, ni kaɗai na san irin azabar da zuciyata da gangar jikina suke ciki. Na rasa me yake min daɗi. Na rasa ina zan sa kaina. Idan na tunkare ki ban san me zan ce miki ba. Na rasa da wani idanu zan kalle ki bayan mummunan cin amanar da na yi miki. Da wannan dalilin yasa na ɓoye kaina, na ce wa kowa na yi tafiya. A iya tsawon kwanakin nan ba komai nake yi ba face neman gafarar Allah akan laifin da na aikata. Ban taɓa yi ba, wallahi ban taɓa yi ba sai wannan karan Khadija. Dan Allah ki yafe min. Idan Allah ya yarda hakan ba za ta sake faruwa ba. Ki yafe min ko zuciyata za ta samu sassauci akan abin da ya faru." "I, lallai Ibrahim." Ta katse shiranta na ƙara ɓaci da maganganunsa da bata ɗauke su a bakin komai ba face rainin wayo.
Ƙwarai kuwa, ga alamun kana cikin damuwa kan abin da ya faru, na gani a fili. Damuwa ce ma ta sa na ji labarin a cikin kwanakin na har ka yanke shawara auren Jamila ko? Alamun damuwa da kake ciki kenan? Ta jefa mishi maganganu da tambaya cikin gatsali. Ya daɗe cikin shiru idanunsa a ƙasa. A hankali ya fara faɗa mata dalilin da ya sa shi yanke shawara auren Jamila cikin gaggawa. An samu matsala ne, Khadija. A wancan ranar da al'amarin ya faru, tsoro ya sa na rasa yadda zan yi da Jamila bayan sumewarki. Kukan da take ta rusawa tana ihu in kira mata innata. Ya sa bayan na kai ki asibiti ba ni da zaɓin da ya wuce zuwa gidansa na ɗauko mata mahaifiyarta. Ya yi shiru, ƙirjinsa na bugawa. Duk da bai ɗaga idanunsa ya kalli Khadija ba, ya sani tana kallonsa a fusace ne, don yana jin idanuwanta na yawo a jikinsa. Amma tun da ya faro magana ba shi da yadda zai yi, dole ya ƙarasa, tunda dai ita ta nema. Baya ga haka ma ko bata nema ba, ya sha alwashin warware mata zare da abawa, tunda dai mai afkuwa ta riga ta afku. Bayan zuwan mahaifiyarta cikin gidan nan, Jamila bata ɓoye wa mahaifiyarta komai ba dangane da ƙaddarar da ta afka mata. A taƙaice dai, a wannan ranar, Malam Ahmadu da Ladidi suka bani zaɓin auren Jamila ko kuma in nema mata miji daga cikin mutanena wanda ba zai wulaƙanta ta ba bayan ya gano ita ɗin ba cikakkiyar budurwa ba ce. Ya ja sheƙan numfashi sannan ya ci gaba da magana, har lokacin kansa a ƙasa. Ba zan ɓoye miki ba, Khadija, idan na ɓoye miki ba zan ɓoye wa mahaliccina ba. Sannan ina so ki yafe min mu fahimci juna. Shi yasa na sha alwashin warware miki zare da abawa kan gaskiyar abin da ya faru. A hankali ya ɗaga idanuwansa ya saci kallonta. Jajir ɗin da ya ga idanunta sun yi, ya sa shi kasa ci gaba da magana. Hankalinsa a tashe ya sake dukar da kansa ƙasa. Zuciyarsa cike da matsanancin da na sani wacce Bahaushe yake kira ƙeya ce. Ki yi haƙuri, abin da ya iya cewa kenan kansa a ƙasa. Ina sauraron ka, ta faɗa cikin wani irin huci da zafin zuciya da ya kasa ɓoyuwa a muryarta. Ganin tashin hankalin da take ciki daga fara jin gaskiyar lamarin ya sa zuciyarsa fara wasuwasi. Likita ya faɗa masa jininta ya yi mugun hawa. Da ƙyar suka samu jininta ya daidaita sannan suka sallame ta. Ko dai ya mata ƙarya ne don samun kwanciyar hankalinta. Kamar zai amince da shawarar wani ɓangare na zuciyarsa akan ya mata ƙarya. Amma da ya tuna so yake ya faɗi gaskiyar komai don ta yafe masa su fahimci juna. Ya sa shi ci gaba da faɗa mata ainihin abin da ya faru. Bayan ya yi addu'a a zuciyarsa, akan Allah ya sa ka ta sake komawa gadon asibiti sanadiyar jin gaskiyar al'amarin. Na shiga ɗimuwa, na shiga ruɗani. Da na rasa takamaiman mutumin da zan nema don ya bani sahihiyar shawara kan hanyar da zan bi wacce za ta ɓulle da ni, sai kawai na tunkari Abba. Amma sai na ɓoye masa cewar wani abu ya kai ga faruwa tsakanina da Jamila. A taƙaice, bisa shawara da jagorancin Abba, tun kwanaki 3 bayan faruwa al'amarin aka ɗaura aurena da Jamila. Wani irin mummunan bugawa da ƙirjinta ya yi, sanadiyar jin sadaran maganarsa ta ƙarshe, ya sa ta dafe ƙirjinta da hannu biyu da take ji kamar zuciyarta za ta faso ƙirjin nata ta fito waje, saboda tsananin bugawar da take yi. Da ƙarfi kuma a fili ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ci gaba da maimaitawa da sauri cikin ruɗewa da tashin hankali. Har ya miƙe tsaye hankalinsa a tashe zai riƙo ta, ta yi saurin dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Idanunta sun kaɗa sun yi jajawur. Ta daɗe a cikin wannan halin kafin da ƙyar ta sami ‘yan nutsuwa kaɗan. Da muryarta wacce ta dasa shi lokaci ɗaya kamar wacce ta yi sati 2 tana mara ta ce, "Yanzu dai kana nufin Jamila ma matarka ce kamar yadda ni ma nake matarka?" Da farko shiru ya yi, sai kuma ya ce, "Khadija ki Ibrahim, kawai ka amsa min tambayata." Ta katse shi a tsawace. Ya rintse ido yana amsa mata kamar yadda ta buƙata. "Eh, matata ce ita ma. Dan Allah ki Ibrahim, ina batun istibra'i kafin aure ga duk yarinyar da ta taɓa yin zina kamar yadda addinin yayi umarni?" Ta katse shi ta hanyar sake jefa masa tambaya tana tsatsare shi da ido. Da ni da iyayenta duk mun sani, za a sake ɗaura aurenta nan da watanni 3, bayan an tabbatar ta samu tsarki. Shi yasa ba za ta tare ba har sai bayan ta samu tsarkin. Ya amsa idanunsa a ƙasa, da wani irin muzanta mai girma a muryarsa. Ta daɗe tana kallonsa, ta ma rasa wani irin tunani ya kamata ta yi a zuciyarta. Allah ya sani tun bayan faruwar al'amarin, ƙudurinta kawai ta rabu da baban Imran ne, rabuwa kuma irin ta har abada. Amma tun bayan da ta ji jawabi daga bakin mahaifinta, ta kuma ji wannan jawabin daga bakin Ibrahim, ta sani rabuwa tsakaninta da shi abu ne da ba zai taɓa yiwuwa da sauƙi ba, in dai ba tana neman ta janyo wa kanta mummunan fushi da ɓacin rai daga iyayenta ba ne. Ibrahim, ta sake kiran sunansa kai tsaye, ba tare da wani girmamawa ko sakayawa don ƙauna da soyayya ba. Na'am Khadija, ya amsa a raunane. Shi da kansa a zuciyarsa yana jinjina yadda yau a kuma yanzu take iya ambaton sunansa gatsau, tana kwaɗa mashi kira. Wani abu da ta ranar da aka ɗaura masa aure bata sake yi ba. Ibrahim, ka je ɗakinka kawai, na yafe maka.
Magana ta tai da ran mikiya a kunnuwansa. Da sauri ya ɗaga kai yana kallonta, shi kuma ya miƙe tsaye a ruɗe, da ƙafafunsa da yake jin sun fara tsami saboda daɗewar da ya a durƙushe a gabanta. Iye, na'am, me kika ce, Khadija? Ya jefa mata tambaya a ruɗe. Ta kawar da idanunta daga kallonsa, sannan ta sake maimaita abin da ta ce. Cewa ne ka je, na yafe maka. Dan Allah kar ki zolaye ni, Khadija. Da gaske kike yi? Ya sake tambayar ta a ruɗe. Bayan ya matso zai riƙe hannunta, ta yi saurin dakatar da shi, ta ƙara da matsawa baya. Ƙara ɗaure fuska ta yi ta sannan ta ce, "Ka sani tun tala-tala a halayyata bana cikin munafukan mata masu faɗin abin da ba shine a zuciyarsu ba. Da gaske nake yi, na yafe maka. Na gode, na gode, na gode, Khadija. Allah ya miki albarka. Allah ya bar ƙauna da soyayya. Ubangiji Allah ya kawar da sheɗan a tsakaninmu." Haka ya buɗe baki ya dinga kuraro musu kyawawan addu'o'i, fuskarsa cike da matsanancin farin ciki. Amma ko sau ɗaya da kunnensa dai bai ji ta amsa da amin ba. Sai ma wani kallo da take ta binsa da shi, kamar wacce ta warke makanta. Ganin kallon yana neman ya masa yawa, ya sa ya tsagaita murna da sambatun addu'o'in da yake yi. "Khadija, ko dai har yanzu da sauran kulli a zuciyarki ne?" Ya tambaye ta a raunane. "Ba kulli ba ne, Ibrahim. Kawai dai kaɗuwar mamakin da na shiga dalilin faruwar wannan al'amarin da nake ganin sa kamar mafarki ne. Su ne har yanzu ba su sake ni ba. Duk da dai na yafe maka, amma fa har yanzu na kasa mantawa. Don haka idan zai yiwu, don girman Allah ina buƙatar ka bani wadataccen space ɗin da zan manta da komai sannu a hankali. Ina so na manta komai sannu a hankali. Dan ba zan ɓoye maka ba. Allah ya sani ganin ka cikin idanuna ba komai yake taso min da shi ba a zuciyata. Face wancan baƙin ganin da idan son samun zuciyata ne, ko a mugun mafarki kan na sake tozali da shi." Tana gama faɗin hakan ta juya masa baya, alamun duk abin da ta faɗa da gaske tun daga ƙasan zuciyarta ne. A bayyane yake ba ta son ganinsa. Ya fahimce ta, da gaske ya fahimci abin da take nufi. Don haka bai ga dalilin da zai ci gaba da tilasta ta sai ta manta da komai da gaggawa su koma kamar da cikin ƙanƙanin lokaci ba. Ko yafiyar da ta farta masa ma ya gode, don abu ne da bai taɓa tsammanin jin fitowarsa daga bakinta nan kusa ba, sai gashi ta furta masa. Don haka zai yi haƙuri, ya ci gaba da binta da lalama, ban haƙuri, matsanancin kyautatawa har zuwa lokacin da karan kanta za ta faɗa masa cewa komai ya wuce. "Na gode, Khadija," ya faɗa da sanyin murya, sai kuma ya fara tafiya da baya da baya yana kallonta har zuwa bakin ƙofar. Sannan ya juya ya buɗe ƙofar ya fice daga cikin ɗakin. Jikinsa sanyi ƙalau, kamar wanda ya wanka da ruwan sanyi a lokacin hunturu. Da yamma Likis tana cikin ɗakin sa ya ji zuwan ƙannenta biyu gidan. Sun je domin su ƙara duba jikinta. Dama tun da safe sun yi waya ta sanar da su an sallame ta. A tsammanin sama Badiya ce ta da mata da yaran. Sai kuma ya ji da kunnensa tana cewa Khadija yaran suna makaranta. Baban Sa'id ya ce kar a da mata da su yanzu. A bari sai zuwa ko weekend ne idan ta ƙara jin sauƙi sai a da mata da su. Daga nan babban falon gidan yana jin shige wasu ɗakin Khadija. Sadaf sadaf ya fito daga cikin ɗakinsa ba tare da ya bari ɗaya daga cikinsu ta gan shi ba har ya fice daga gidan. Abin da a baya ba haka yake yi ba. Ya ɗauki ƙannenta kamar ƙannensa ne. Duk saurin da yake yi ko suna cikin ɗakinta sai ya bi su a cikin ɗakin nan sun gaisa. Ya ƙara yin sallama da Khadija. Ita kuma ta yi masa rakiya har gurin mota sannan ya fice daga gidan. Zukatansa cike da farin ciki da shauƙin junansu. A yau ko yana ji yana gani babu halin haka. Ba ma ya so ya shiga su ido biyu da ita, balle har ɓacin rai ya taso mata ta tona asirin gaskiyar abin da ya faru ga 'yan uwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ya jero istighfarin a raunane, zuciyarsa cike da nadama da tuba ga Allah kan kuskuren da shedan ya ja masa gora gurin aikatawa. Kwanakin da suka biyo baya, wani irin rayuwa take yi babu ruwanta da kowa a cikin gidan. Ita kaɗai take rayuwarta, hatta direba, mai gadi da mai ba fulawa ruwa, da mai musu wanki da guga. Da a baya idan ta yi abinci kowannensu da kula shi, yanzu duk ta daina zuba musu. Rayuwarta take yi a keɓe kamar mai cutar corona. Shi kansa baban Imran tun daga ranar da ta roƙi ya bata space ta huce a hankali, bai ƙara bari ta gan shi ba. Har aka kwashi tsawon kwanaki 7, sto ɗin abincinsu shaƙi yake da nau'in kayan abinci mabambanta. Amma duk da haka komai ƙanƙantar abin da ya san za ta nema ta rasa, kafin ta nema zai aje mata inda ya san za ta gani. Wani abin da ya ƙara wa keɓewar nata daɗi a gurinta shine rashin dawo mata da yaran da ba a yi ba. Sai dai kullum su mata waya ta waya Anti Badiya su gaishe ta, sannan su tabbatar mata da lafiyarsu. Ita ma ta ƙara tabbatar musu da tana nan lafiya ƙalau. Abin da bata sani ba shine, baban Imran da kansa ya je har gida yawa Malam Sabi'u da Badiya yayyafin kuɗi. Sannan ya roƙi alfarma a ci gaba da riƙe yaran a gidansa har zuwa lokacin da Khadijan za ta dawo daga Umara. Dan a lokacin shirye-shiryen da yake yi mata kenan, ba tare da ita kanta ta sani ba. Kuma ya gargaɗi Badiyan kar ta kuskura ta faɗa mata.
Shi da kansa yake so ya mata albashir. A ranar da ta cika kwanaki 8 tana wannan keɓewar, da yamma likis tana cikin ɗaki ta kwanta, idanunta na kallon silin. Zuciyarta cike da tunanin ta inda za ta fara rayuwa a gidan ita da Jamila a matsayin matan mutum ɗaya. Kama a mafarki sama-sama ta dinga jiyo kara ɗin Habiba ya cika falanta. Da mamaki ƙwarai a fuskarta ta fito don ta tabbatar da abin da kunnuwanta suke jiye mata. Ganin da gaske kuwa ita ɗin ce yasa lokaci ɗaya fuskarta ta cika da matsanancin murmushi. Kamar ƙaramar yarinya sai kuma ta buɗe wa Habiba hannuwa alamar oyoyo. Da sassarfa Habiba ta ƙarasa gare ta, suka rungume juna suna ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Abin da duk su biyun ba su sani ba shine baban Imran yana laɓa a bayan labule yana kallon su. Fuskarsa cike da murmushi don ganin fara'ar Khadija. Abin da ya manta rabon da ya gani. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu da sa'aya ana, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da.